Shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Ubangiji ya ce man yashfa shafa'atan hasana, dukkan wanda ya alfarma kyakkyawar alfarma, wato shine taimaka mu mutum ya samu abin da yake haƙƙinsa ne, ya samu abin da dama ya cancanta ya same shi, sai ka sa baki ka tallafa don ya samu, ya kullahu nasibun minha, to mutum zai kasance yana da wani rabo na lada dangane da wannan alfarma da yayi, dangane da wannan ceto da yayi. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, dukkan wanda yayi ceto ko yayi alfarma wadda take mummuna, ka sa baki a ba mutum abin da bai cancanta ba, ka sa baki a ƙwace haƙƙin wani dan a baiwa wani, wannan ya zo mummunar alfarma kenan. An gane ku? To dukkan wanda ya wannan shine wa man yashfa shafa'atan sayyi'a yakul lahu kiflun minha, to shi ma yana da wani rabo, wani laifi dangane da wannan abin da yake. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza atahu talib hajatin aqbala ala julasaihi faqala ishfa'u tu'jaru wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma ahabba. Muttafaqun alayh. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare yadda a gare shi. Yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya kasance idza atahu talibu haja, idan wani maneman buƙata ya zo wajensa yana so manzon Allah ya bashi wani abu, ya fahimci hakan daga wannan mutum, aqbala ala julasa'ihi, sai manzon Allah ya fuskanci abokanan zamansa da suke tare a wannan lokaci, faqala sai ka ji ya ce ishfa'u tu'jaru, ku yi alfarma za a ba ku lada, ku sa baki in bashi dan kuma a ba ku lada. Manzon Allah yana da dama idan ka zo neman abin ya ɗauka ya baka, to amma sai ya ƙyale, jira yake yi wannan malami ya ce ai manzon Allah ya kamata a bashi kaza, jira yake wanda ya ce manzon Allah ai ya cancanci a bashi kaza, kai wani ko ai mabukaci ne yana son kaza, sannan sai manzon Allah ya yi dan a samu lada guda biyu, ladan shi da ya alkhairin, ladan wanda ya sa baki ya alfarma. Ina fata an fahimta. Gashi yana da dama fa ya san wannan mabukaci ne, ba sai ɗauka ya bashi ba, amma sai ce ishfa'u tu'jur. Kamar yanzu kai ne zaka yi abu kaza, kana son ka yi din, kuma dama kana da niyyar ka yi din, sai ka kalla wanda yake zaune da kai ce ya nazir kuwa wani ya cancanta in bashi littafin nan? Ce eh gaskiya ya cancanta, ai sai a bashi. Idan kuma ya masa kyashi sai ce bai cancanta ba. Isfa'u tu'jaru, ku yi alfarma domin a baku lada. In kuna da hanya ku taimaka wa waɗansu su samu makaranta, su samu admission a universities ko manyan high institute don su karanta abin da zai amfane su, ya amfani al'umma. In kun yi haka din za a baku lada. In kuna da hanya ku wuce wa waɗansu gaba su samu aiki, in kun yi haka din za a baku lada. In kuna da hanya ku sa baki wani na neman aure dan a baki, sai ku yi hakan, in kun yi hakan za a baku lada. Dukkan alfarma da kai kyakkyawa, kaucewa wani gaba, ko ka sa baki, ko ka rubuta takarda, ko ka dan bayar da note, ko ka sa hatiminka, ko ka bayar da compliment card ɗinka, saboda kai sai aka yi wa wani kaza abin da dama ya cancanta a yi masa, to kai ma kana da lada kamar yadda wanda ya yi masa wannan abin yana da lada. Shine ma'anar ishfa'u tu'jaru, ku yi alfarma domin a baku lada. Wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma ahabba, Ubangiji kuwa yana zartar da abin da ya so ne akan harshen manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? Na tabbatar da biyan wannan buƙata ko rashin biyanta. Ma'ana a nan gurin bayan manzan Allah ya zaburar da mutane da yin alfarma ko da yawa mutane ceto su sa baki dan su sa a ba su kaza, sai kuma ya mayar da al'amari zuwa wurin Allah. Duk yadda aka sa baki to ba abin da zai faru sai abin da Allah ya riga ya zartar a cikin kudurarsa. An gane ko? To amma shi sa bakin akwai lada a cikinsa, sawa'un an baiwa mutumin ko da ba a bashi ba. Dan manzo Allah ta ishfa'u, ku yi alfarma, tu ujaru, za a ba ku lada. Ma'ana sawa'un abin da kai alfarma ɗin nan ya samu ko bai samu ba, bawo bakin a ciki kawai za a baka lada. Ina fata kun fahimta. Shi yasa dan kare nuna cewa wai idan mutum ya sa baki dole sai an bayar.
Sai wa yaqdillahu ala lisani nabiyhi ma ahabba, domin sai abin da Allah ya ga dama ne kuma ke gudana. Sa baki wannan ibada ce sai kai dan ka samu lada, amma ba lalle ne abin da kake so ya faru ba. An fahimci wannan ko? Muttafaqun alayhi, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito. Fi riwayatin ma sha'a, a wata riwaya ya ce wa yaqdi Allahu ala lisani nabiyhi ma sha'a, a madadin ma ahabba, duk dai ma'ana tana komawa ɗaya. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma fi qissati Barirata wa zawjiha قال قال لها النبي صلى الله عليه وسلم لو راجعته. قالت يا رسول الله تأمرني؟ قال إنما أشفع، إنما أنا أشفع. قالت لا حاجة لي فيه. رواه البخاري. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare su shi da mahaifinsa. Fi qissati Barira, dangane da kissar Barira. Ita Barira ɗin nan baiwa ce ga ummuna Aisha. Shine mai sharhi ya ce wa Bariratu kanat maulatan lisayyidati Aisha radiyallahu anha. Baiwa ce mallakar Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Mijinta kuwa sunansa Mughis, bawa ne kuma bakin fata, yana matuƙar santa, ita kuma ta tsane shi. Allah ya kaddara an yi aure har an haihu, tana kinsa. Da ƙarshe dai aure ya zo ya zama dole, aure ya mutu. Shi mijin ya sake ta. Bayan ya sake ta kuma sai je baya iya bacci. Duk ya kama kafa da wannan, ya kama kafa da wannan, alallace ta ta dawo, al'amura sun ki, har sai da ya je wajen manzon Allah. Wallahi ya rasulullahi, ina matuƙar santa, da haka ka sa baki ko a ki sa a ta dawo. Manzo Allah ya ce an gama, zan sa baki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai nuna mana yadda ake alfarma. Ba kawai zuwa za ka yi ka rubuta nuna ka ce dole sai an ba mutum ba. Idan ka je aikin fa babu. Ko wani ya zo yana neman admission, bai sai fom ba, kawai sai ya zo ce wai ka sa baki a ɗauke shi, ba ya da fom, bai ma riga sai fom ba. Ko wani ya zo na neman admission, ya sai fom ya ajiye a gida, har bayan an riga an cike an kammala karɓan fom wata 2 da suka wuce, ya zo a makare, kuma duk da haka dai ka sa baki a ɗauke shi. Ko ana neman masu credit 5 zuwa 6 zuwa 7, shi kuma yana da guda a IRK na biyu kuma a Hausa, kuma zai karanta medicine, kuma yana son dole sai ka sa baki a ɗauke shi. To yanzu nan zaka sa baki a ɗaure kashi ko a bata igiya? Ina fata an fahimta. Ma'ana dan ka san cewa in zaka alfarma sai kai game ga inda ya dace, ga inda ya dace. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya samu Barira, a madadin ya ce mata koma ɗakin aure, idan ya haka ya tursasa ta. Aure kuma dole sai da yardar ɗarfain, ɓangarori guda biyu. Miji na so, ita ma mace na so. Ba a yi wa mace auren dole, ba a yi wa namiji auren dole. Iyaye ko su suka haifi ya, a musulunci ba su dama su tursasa ta ba, sai dai su ba ta shawara. In ta ce taki, su lallashe ta, sai mata nan, su faɗa mata nan, su faɗa mata nan. In ta ce taki, shikenan magana ta kare. Amma a ce dole ko kin ki ko kin so sai an yi, an saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An aurar da wata ga wanda ba ta so dole, sai ta je ta kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce na baki zabi, in kin ga dama ki kashe auren, in kin ga dama ki yi haƙuri ki zauna. Ta ce zan yi haƙuri in zauna, amma dama na kawo ƙara don iyaye su ji daga bakin ka cewa ba su da ikon tursa su ƴaƴansu wajen auren dole. To auren dole maka auren da ita bai zama dole ba, ballantana kuma kome zai zama dole sai ka koma da ita. Da haka da manzon Allah ya zo wajen Barira sai ce laura da atihi, ina ma a ce ki koma wajen Mughis, ina ma ki yadda ku yi kome. Qalat, ita ko Barira sai ta ce ya Rasulullah ta'amurni, sai manzon Allah umarni kake bayarwa ko kuma shawara ce? Kala, sai manzon Allah ce inna ma ana ashfa, sai ba umarni nake bayarwa ba, alfarma dai nake nema masa. Dai idan umarni ne manzon Allah ya umarni ya zama wajibi a mafi kenan. Sai ba umarni ba ne ba wannan, kar ki ɗauke shi a matsayin wajibi, ba tilas ba ne ba. Wa innama ana ashfa, ina nema masa alfarma ne. Qala, sai ce la hajata li fihi, ba ni da buƙatar sa in dai alfarma ce. An fahimta ko? To kaga dai ba yadda muge ya tsaya ya iya, dole kan muge sa sai dai hakura. La hajata li fihi, tace ba ni da buƙatar sa san sam. A wata riwaya ma ta ce law a atani kaza wa kaza ma kuntu inda kaza wa kaza, sannan kinaya ce na dukiya mai yawa, da zai bani kaza ya bani kaza cikin dangin abin da nake so ko abin da duk ya mace take so wurin ɗa namiji, to.
To ba zan koma dai wurinsa ba, san ba zan zauna tare da shi ba, na riga na gama. Ai mu ya sha wahala game da Barira ka. Inda ta wuce a cikin Madina yake bi yana kuka, inda ta wuce ta nan gurin sai wuce yana kuka, bawan Allah ba shi. Ai shi yasa yana daga cikin mugunyar addu'a ka ce Allah ya hada mutum da ciwon so, ai ka cuce shi, ba karamar cuta ba. To Allah ya tsare. Wato dai wannan yana nuna mana mu zanto masu alfarma a tsakaninmu, sawa'un alfarma wajen ba da bashi kamar yadda muka abin nan, ko alfarma wajen makaranta, ko alfarma wajen auren neman aure, ko alfarma wajen aiki, ko alfarma wajen samun gidan haya, ko alfarma dukkan wani abu da ya shafi nagari. Idan mutum ya alfarma yana da lada a ciki, sawa'un abin ya tabbata ko bai tabbata ba. Tsoma baki da zaka yi alheri ne a ciki, an gane ko? To kuma haka alfarma da take ba ta gari ba, ita kuma koya mutum ya tsoma baki shi ma kuma yana da laifi na zunubi a ciki. Allah ya tsare mu. Babul islahi bainan nas, wannan babu ne da yake magana dangane da sulhun ta tsakanin mutane. An samu tsakanin wani da wani ba a jituwa, shari'a ne daidai ne ka je ka yi kura ƙoƙarin ka sulhunta su, ko tsakanin wannan al'umma da waccan al'umma, ko tsakanin wannan kabila da waccan kabila, ko waccan unguwa da waccan unguwa ba sa jituwa, to ya kamata a samu shugabanni ko masana ya kamata ko dattijai domin su sulhunta su. Shine al-islahu bainan nas, sulhunta tsakanin mutane, lallashin su dan su manta da gabar da ke tsakanin su, irin wadda wata gabar ma an gada tun iyaye da kakanni. Qala Allah ta'ala la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf aw islahin bainan nas. Wa qala ta'ala was-sulhu khair. Wa qala ta'ala fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Wa qala ta'ala innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Aya ta farko Allah ce la khaira fi kathirin min najwahum, la khaira babu wani alkhairi fi kathirin min najwahum, a cikin da dama daga gani da mutane suke tsakaninsu da juna da kuskus da hirarrakin su, babu alkhairi a cikin wannan hirarraki illa man amara bi sadaqatin, sai fa in an samu wanda zai wa abokin zamansa umarni da yin sadaka, sadaka ta wajibi kamar zakka ko sadaka ta nafila ta ganin dama. To wannan alkhairi ne lokacin da duk wani ke da hali kake masa umarni ya rinka yin sadaka, ko sadaka ta wajibi ta zakka, ko kuma kake kwadaitar da shi dangane da alkhairin da ke cikin sadakan nafila. In ya zanto ganin da kuke da juna dan wannan ne, to akwai alkhairi. Aw ma'rufin, ko kuma ya kasance kayi umarni da kyakkyawan aiki, wani tashi lokacin sallah yayi, wani tashi mu je mu duba wani ba shi da lafiya, wani tashi mu je mu yi wa wani ta'aziyya mun ji an yi masa rasuwa, wane wane ko hasara ta same shi mu je mu jajinta masa. Duk wanda yana cikin ma'ruf. Da daɗar kalma da zaka faɗa ma'ruf ce. Al'amru bil ma'ruf da annahyu anil munkar dukkan sa wannan ma'ruf ne. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf aw islahin bainan nas, ko kuma wanda ya umarni da sulhun ta tsakanin mutane. Wato kaga waɗannan al'amura guda uku duk suna da lada. Al'amru bil sadaqa, al'amru bil ma'ruf, al'amru bil islahi bainan nas. Allah ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fa sawfa nutihi ajran 'azima. Dukkan wanda ya aikata abin da aka ambata baya yana neman yardan Allah, ba dan wata manufa ba sai wannan, Allah ce za mu ba shi lada mai yawan gaske, za mu ba shi lada mai girma. Wa qala ta'ala was-sulhu khair. Ubangiji ta'ala ce sulhu fa alkhairi ne, ma'ana kishiyar sulhu fa sharri ne. Ya kamata a yi sulhu domin sulhu alkhairi ne. Kaga wannan jumla ce wadda ta gino akan mubtada wal khabar, jumla ismiya kenan. Was-sulhu khair, wato kamar alkhairi gaba ɗaya ya tare cikin yin sulhu, kishiyar hakan kuma yana wajen yin sulhu kenan. An fahimta ko? Sasanta tsakanin mutane da alkhairi. To kaga wannan aya ko wannan ɓangare na aya na wasulhu khair, kaga ya zo ne a wani babi da ya shafi zaman auratayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke zaune da ɗaya daga cikin matansa, ta riga ta manyanta, sai ta fahimci kamar ta fita daga ran manzon Allah, ba ta cikin tunaninsa, sai ta ji tsoron ya sake ta. Tana son ta ci gaba da morar cewa ita matar annabi ce, tana so Allah ya karɓi ranta tana ƙarƙashin igiyar auren annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ba ta son ya sake ta, duk da cewa ko tana da bukatan ta samu cikakken haƙƙi da za a baiwa kowace ƴa mace. An fahimta ku? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuwa ta riga ta fita daga ransa saboda wani dalili da shi kadai sani, ba lalle ne sai manzon Allah ko kai ba dole ba ne ka bayyana mutane a sirrin gidanka, ballantana manzon Allah. Abinda mutum ya ga dama faɗa, abin da bai ga dama kuma za a ce dole sai an tambaye shi me yasa. Shi yafi kowa sani sallallahu alaihi wasallam. In san samun manzon Allah ne su rabu ya auro wata ya cike ɗakin. In san samun ta ne ta zauna a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ba ta cikakken haƙƙin ta yadda ake biyo kowace matar aure. To kuma wato yanzu ya kamata a yi kenan, an samu saɓani, sai a yi me? Sai a yi sulhu. Sai Ubangiji da Allah ya kawo tsarin yadda za a yi sulhu din. Sulhu shine kai manzon Allah kar ka sake ta, ta ci gaba da zama dan ta mori da cewa matar annabi. Ke kuma sai ki yafe kwanan ki, ba dole ba ne a raba kwana da ki. Ba dole ne a raba kwana da ke ba, ba dole ne ma a ba ki kuɗin cefa ne ba. Dangin ki sa da ku aiko muka abinci daga gida. Biki samu buƙatar ke zuwa ɗaya, amma kin samu wani ɓangare. Shi ma bai samu buƙatar su gaba ɗaya ba, amma ya sami wani ɓangare. Dama haka sulhu yake. Kar ka ce za a zo yin sulhu amma kana so dukkan sharuɗan ka kayan cika ma, ba sulhu ka nema ba. Sulhu sai ka ɗan saki wani ɓangare a wani lokaci, shi ma wancan sai ya saki wani ɓangare, ka samu wani ɓangare ka haƙura da sauran kuma, shine sulhu. Shine Allah yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Ko ba haka ba? Daidaita ya cewa sai an so mata daidai wa daidai ba zai iya yawa ba, ko da kun so yin haka din. Amma sai ce fala tamilu kullal mali fa tazruha kal mu'allaqa. Sai kuma ce wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurur rahim. Wa in tuslihu wa tattaqu. Kaga a nan gurin sai ce wato amma kar ka karkata zuwa ga wanda ka fi so din, ka ƙyale wannan ta zanto kamar mara mamiji. Amma sai ce wa in tuslihu, amma in kuka yi sulhu, ta yadda ba ta son ta rabu da kai, so take kawai a ce ita matar wane, ko da ba ka yi mata komai. In ta yadda da wannan, to kai kuma babu komai, sai ka ƙyale ta ci gaba da zama a matsayin matar wane dai, ita kuma ta haƙura da kwananta. Isa a lokacin nan sai wannan matar ta haƙura da kwananta aka bai wa Ummuna Aisha. Manzo Allah ya ci gaba da riƙe ta a haka dan a nuna mai shari'a ne a yau din haka. Kar a ce wai khususiya ce ta manzo Allah, ba khususiya ba ne ba. A yau ko kai kake da mata biyu ko uku ko huɗu, ɗaya ta fita daga ranka, idan ka sake ta za ta kai laifi? Wace saki laifi ne? Saki ba laifi ne. Da ka riƙe ta kana zaluntar ta, da ka sake ta, wanne fa alkhairi? Saki ya fa alkhairi. Ku rabu da hadisin da yake cewa abghadul halal ila Allah, hadisi ne da'ifi, ba da asali, bai tabbata daga bakin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Cewa wai mafi kiyuwar halal a wajen Allah shine saki. To ai wannan hadisin kansa ya rushe kansa. Halal kuma sai Allah na kinsa, ba sai haramta bai huta, ba sai Ubangiji ya haramta ba. Amma a ce shi a cikin halal din ma kuma shi ya fi ki, ma'ana banda shi akwai dangin halal da yake ki, amma aure ne ya fi ki. Matanin hadisin ma kanshi akwai nakara a ciki. Ina fatan kun fahimta. Da haka dai hadisi ne ba tabbatacce ba. Allahumma amin. To da Allah ya ce wa in tuslihu, kafin nan gurin cewa wa in imra'atun khafat min baliha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair, inda wannan ayan take. In imra'atun khafat min baliha nushuzan, in mace ta halalo cewa miji fa ya rabu da ita, soyayyar ta tashi da kanta ta koma kan wata, to fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, babu laifi su sulhu. Sai Allah ce wasulhu khair, wannan sulhu din shi fa alkhairi sama da me? Sama da rabuwa. In dai har ita tana so ta sai ga wata zama ta sai kenan, kila saboda wani dalili, kila shine uban ƴaƴanta, in ta bar gidan ƴaƴanta za su tagayyara. Ina ba za mu fahimta. Ai ta iya hakura da kwana dan ta kula da ƴaƴanta, kila kaza, in kuma ta ga lalle ba za ta iya ba, shikenan kuma dawo ba tilasta mata ba. Ina ba za mu fahimta.
Ko da matan sa huɗu ne.
Kamar ya ko da mata
Da matan sa huɗu ne.
Eh.
Sai kin misali ne, shi ma za su yi wasu gudun sai kawo ta.
A ina zai kawo wata kuwa? Ai shi yasa na ce maka manzon Allah inda son samun sa ne sai ya rabu da Sauda sai ya kawo wata ɗakin. Ba shi ne buƙatar sa ba? Ita kuma in son samun sa ne a raba kwana da ita. To sai aka hana shi haƙƙin sa gaba ɗaya. Sai aka ɗauke kwanan ya bai wanda yake so cikin matan da kenan.
Ko ba haka ba? Ita kuma aka ce ta ci gaba da zama ƙarƙashin igiyar aurensa, kowa ya ganta ya ga matar annabi, ta zama ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, ba shi kenan da huta ba. Amma kuma ba ta kwana, ba ta samu buƙatar ta gaba ɗaya, shi ma bai samu nashi gaba ɗaya ba, an haɗu na tsakiya. Sulhu kenan. Ai tana nan sunanta matarka kawai dai saboda wannan ka'idar ne sai aka rage, aka baka wancan damar cewa ba dole ba ne. Ka sani ciyar da ita din ba haramun ba ne. In mutum ya ga dama ya ga zai ciyar da ita, duk da haka rabon kwana ne ba zai da ita ba, shikenan. In mutum kuma ya ga dama bayan ciyar da ita ma zai iya rabon kwana da ita, alal larura da jijjije da ƙarfi da yaji, duk da ba ya da sha'awarta, shikenan. Duk yana da lada akan wannan. Wanda ya yi don ya faranta mata rai, kare sa ta cikin kewa da damuwa da shiga halin kakani kai. Wato addinin musulunci akwai tsare, ba khususiya ba ne malam Sa'idu, ba khususiya ba ne. Wa qala ta'ala fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ubangiji ta'ala ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku sulhunta tsakaninku da juna idan an samu tashin tashina ko rashin fahimtar juna. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ce innamal mu'minuna ikhwa, ku sani dai kadai mummunai fa ƴan uwa ne. Ko da gari ya sha bamban, launin fata da yare sun zama daban-daban, to rabita din imani ta hada tsakaninsu. Innamal mu'minuna ikhwa, sanan dai kadai mummunai ƴan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku sulhunta tsakanin ƴan uwanku guda biyu da za su samu rikici ko faɗa. Sulhu ya zama wajibi. A unguwa idan kuna tare kuka san da wani da wani suna gaba, ya zama wajibi wato ku sulhunta tsakaninsu. A kasuwa idan kuna tare, ga rumfar wani ga rumfar wani, ba a magana saboda wani abu na duniya ya shiga tsakaninsu, ya zama wajibi ga wanda suke maƙwabtaka da su a rumfunan kasuwa su sulhunta su. A ofis ɗaya, a ma'aikata ɗaya, tsakanin wani da wani ba a jituwa saboda wani dalili, ya zama wajibi waɗanda suke unit ɗaya ko department ɗaya wannan ma'aikatar ko ofis ɗaya su zo su sulhunta tsakaninsu. A gari idan an samu rikici tsakanin 'yan warure da 'yan gyaranya, ya zama wajibi al'ummar gari su tashi su sulhunta su. Ko dai fadar mai martaba sarkin Kano ta shiga ciki ta kirawo dattijan wancan unguwa da dattijan wancan unguwa a sulhunta su, a yi musu faɗa, a sa malamai su yi musu wa'azi, su karanta musu ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Ko in abin ana son yayi tasiri, sai a ce wa martaba sarki ya aika musu ma zai je unguwarsu. Ya ku yan warure da ko yan gyaranya ko yan gyaranya ko yan warure da yan sudawa ko yan ina ne, duk waɗansu unguwanni da aka sani suna gaba da juna, ana yanke yanke, ana kashe kashe irin na yan daba, sai shi mai martaba ya aika musu. Ba yana da ofishin wakilin gabas ba, ofishin wakilin yamma, ina ya fi musu kusa, mu haɗu mu da ko ofishin kaza, ko mu haɗu a cikin dagacin unguwa kaza, ko yau za mu je zama na farko a unguwa kaza, gobe zama na biyu kuma a unguwa kaza. Dan Allah za a samu gyara ko ba za a samu gyara ba? A ce mai martaba sarki zai yi haka, gashi ga wazirinsa da waɗansu hakimansa biyu ko uku, ga waɗansu daga cikin kwamitin fatawa na malamai wanda za su yi magana, su yi wa'azi, su faɗakar. Wannan ya kamata. Larabawa faɗa lokacin jahiliya fa ba su da addini ma, amma suna sulhu. Idan aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, aka yi kashe-kashe, sai a samu waɗansu da tije gwanayen waƙa, sai su tara shugabannin wannan kabila, su tara shugabannin wannan kabila, su yi ta karanto baitin waƙa ta ba da haƙuri har sai an sulhunta. Wani lokacin ma cewa ake to mu tara kuɗi gaba ɗaya mu duka, ko ku tara, ko ku tara, mu biya juna diyyar da muka kashe wa juna dan a sulhunta. A jahiliya suke wannan fa. Ya mu yanzu ga Qur'ani ga hadisi kuma ba za mu yi wannan ba. Sai unguwanni a ita gaba, yan tauri, yan daba, wane ne haka, a ita karkashe juna, ba wani amfani. Mutum cikin zafin nan ya je da ya fito dole ya shiga gida ya kulle, ya shiga cikin ɗaki, kuma ne sun ɗauke wuta. Ga wani wanda sa kamar gidan tantabara, babu yadda ya iya, dan ba zai fito waje ba kar ɗan tauri su far masa, ya zai da rasa. A je a yi ta sankarau ana shan wahala rayuwa. A duniya ba a jin daɗi, kuma lahira ba a yi mata wani tanadi ba. Ga tsadan masara, ga tsadan gero, ga dukkan musibu. Mu sulhu tsakaninmu da juna ko mu sulhu tsakaninmu da Ubangiji, mu daina saba masa. Sulhun mu da ke tsakaninmu da Ubangiji wajibi ne a ɓangaren, ba wajibi ne a ɓangaren Allah. Dan wajibi ne mu tuba daga ayyukan barna, in ko mun ke kama mu da azaba. Dan Allah in za a yi wannan ba za a samu sulhu ba. To ko mai martaba sarki a ce yi, ko hakimin wannan yanki yayi, ko kuma a ce shugaban karamar hukuma da hakimi da mai martaba sarki su yi, shugaban karamar hukumar kowane yanki tare da ɗan majalisar su na wakilai na jiha na wannan mazaɓar misali, da na wancan mazaɓa, da na wancan mazaɓa, duk wani wanda aka san ya kamata, ko malamin addini ko ɗan siyasa ko ɗan sanda ko waye, a haɗu a yi, za a samu sulhu. Kuma a ce mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ko waɗanne duk wani ɓata gari da ya karya wannan sulhu a kama su, a yi musu terere, a wulaƙanta su, a tursasa su, a ursa musu, shikenan magana ta riga ta ƙare.
Za a samu gyara, amma kowa yana wa kowa kaza ne. Kowa yana wa kowa kaza. Muna jira sai federal government ta zo ta raba rikicin yan tauri a cikin Kano. Ina federal government, ina wani da rikicin mu kashe junan mu mana. Federal government din da ba mu san ta ba ne ba. Ita ma da ta bi mu ta karkashe mu dan ya zama na kashe juna ba mun hutar da ita ba ne ba.
Mama, kan tambayar da akwai wani abokin mu ne da ya so ya shiga irin wannan.
Eh.
Yana da mata huɗu ne. To sai ya ga wata ta biyar yana so. Sai ita uwar gidan mai yayan take shi gaskiya zai aure, amma in za ta zauna ta iya kula da 'ya'yanta to zai sake ta, amma ba zai kula da zai ba ta wani ɗaki da wani ta zauna a cikin gidansa, amma shi zai aure.
Eh.
Sai su fita da sai sake ta. Sai su ci gaba da zama a gidan shi zai aure.
To wannan ba irin wancan ne na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah bai saki Sauda ba. Haka suka zo na tare da ita. Ina fata mun fahimta ko? Amma shi wannan wanda kake faɗa ya ce ne zai sake ta amma zai ba ta wurin zama ta zauna don ta kula da 'ya'yanta. Kaga ba irin wancan sulhun ba ne ba. Ba sulhu ba ne ba, irin wancan ba ne ba.
Ya yi haka ɗin.
Eh?
Ya yi shi wannan
Ciwa. A saki ya saki mana, za ku ce bai halarta ba?
Ma'ana wanda ya laifi ba
A wani zaman da
Ban ji ba.
wani zaman da a zauna ne hakan nan.
A amma ai ba a cikin gidansa take ba.
a cikin gidan.
A cikin gidan, a inda ya saki ta ba za ta zauna ba tunda ya riga ya auro wata. Ba ita ba zama a gidan kuma da ta gama ita za ta fita cikin gidan, magana ta riga ta kare.
Shi ne dalilin da akwai haka.
To yarjejeniya idan ta saba Allah, dukkan sharadin da baya cikin littafin Allah, baya cikin sunan manzo Allah, bai hukuncin sa? Manzo Allah ce fa huwa batilun batilun batilun. Sai ya da shi.
Ya zai da har da mutum qadaruhu wa an dan ya ba ta amsa tunda kan ba shi da kuɗi aka samu abu.
Ina abubuwa irin na gardawa da Allah. Wanda ahlul musi qadruhu ba kyauta ce ta da matu'i ba?
Ai na ɗauka wajen zaman shi ma daga yau shi yawa malam.
A baya ciki. Baya cikin kyautar ta matu'i. Wannan shi ya ce kin ga a gaskiya kin fita daga raina.
Eh.
Amma dai muna da 'ya'ya. Zan sake ki in ba ki wuri da zaki zauna cikin gidana dan ki kula da 'ya'yanki. Dan wannan wurin ne kuma in cike in ƙaro in auro wata wadda nake so. Ba haka ne zancen ka ba? Muka ce idan ta karɓi haka ya sake ta, saki ya saku. Amma zaman ta cikin gidan kuma babu wani hujja a ciki. Da ta gama idda dole ta bar gidan. Ina ba da kun fahimta. Domin ya sha bamban da abin da ya faru tsakanin manzo Allah da Sauda. Manzo Allah bai saki Sauda ba. Zai sake ta da fahimta haka tace ƙyale ni ƙarƙashin igiyar auren ka da kira na matar Annabi. Amma kwana na ko kaje ka ba wanda kake so cikin matan ka, ka biya Aisha, na bi mu Aisha. Manzo Allah ya karɓa kuma aka ci gaba da zama haka. Dan a nuna mana shar'antuwar abin a cikin musulunci. To amma kaga wancan ya ce ya sake ta. Ita ko kyauta ta tamattu'i da kake magana, ko da sharadi ko ba sharadi, in dai mutum ya saki mace kuma ya auri mace ya sake ta, dole sai ya mata kyauta ta tamattu'i. An gane ko? Dole ne kyauta ta tamattu'i.
To ma in ka ba
Wannan kyautar ba a bata iyakar kuɗi ba. An ce mai hali da yawa ya bayar da yawa, wanda yake tsakatsaki ya bayar tsakatsaki, wanda yake kaɗan a bayar kaɗan. An gane ko?
To in ka ba
Shine abin da Allah ya ce la junaha alaikum in tallaqtum an-nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi qadruhu, kaga 'ala al-musi wa matti'uhunna yana ta'alluqi da 'ala al-musi qadruhu wa yana ta'alluqi da wa matti'uhunna.
Kowa ya wani kuwa.
Ka gani ashe ba wai wancan ba ne ba.
To ma'ana ma in ka ba ta wannan kyautar za ta ce ai ba mace a tare da gidan mu ne nake karɓa.
Ita ta tsare da hakkinta, ka ba ta zaje karɓa ka fita. Daidai ke da ka baiwa matarka abinci tana zaman idda, an ce ka ce da ita ta gama idda, ta bar ce ba a ci, ni ba matsaya ce ba ce, kai ka fita har auren Allah. Sai kuma Allah hutu zuciyarta. Amma kai Allah ba zai kama ka da laifi ba.
A kan kana yanzu wannan zaman ba ne shi ko shi wannan da aka wannan mata.
Wannan a ciki. Mun faɗa mana hawa akan kallon bacci kike kuma muka ce wannan zaman bai halatta ba ta zauna a gidan, da ta gama idda dole ta fita. Haka muka ce.
Ruwa da zaga.
وقال تعالى إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كل سلامة من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين الاثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وكل خطوة تمشيها إلى الصلاة sadaqa wa tumitu al-adha 'an at-tariqi sadaqa, muttafaqun alayhi. Wa ma'ana ta'dilu bainahuma ay tuslihu bainahuma bil adli. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa, dukkan gabbai da ke jikin dan adam akwai sadaka akan wannan gabba. An gane ku? Dukkan wata gaba daga cikin gabban jikin dan adam akwai sadaka da mutum zai yi dan ya zanto zakka na wannan gaba. Yace kulli yawmin tatlu'u fihi shams, dukkan wani yini da rana za ta hudo cikin sa, ta'dilu bainal ithnaini, da zaka samu daman yin sulhu tsakanin mutane biyu, sadaka. Wannan sadaka ce. Daidai da ka ɗauki dukiya ka bayar sadaka, sulhun ta tsakanin mutane guda biyu. Mai sulhu kuma abin da zai lura shi ne ko dai nasarar, wato a samu sulhu ɗin sun sasanta da juna sun shirya, ko kuma ya dakushe kaifin gabar ya rage mata ƙarfi, ko haka kai ka ci nasara. Wa tu'inu rajula fi dabbati, haka ka taimaki mutum dangane da lamarin dabbarsa ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, fa tahmiluhu alaiha, ka kama shi ka ɗora shi a kai idan dattijo ne yana so ya hau jakinsa, dokinsa, alfadarinsa ba zai iya hawa ba, ka tallafa masa har ya kama ya hau. Aw tahmilu lahu alaiha mata'a, ko kuma ka ɗora masa kayansa a kai, shi yana kai, kai kuma ka ɗauka ka mika masa, ko kuma yana ƙasa ka kama kuka lafta tare, duk dai ya shiga cikin wannan ma'anar. To shi ma wannan sadaka sadaka ce. Wal kalimatu tayyibatu sadaqa, daddadar kalma da zaka faɗa dan uwanka musulmi ya ji daɗi idan ya ji ta, ita ma sadaka ce. Wa kullu khutwatin tabshiha ila salati sadaqa, haka dukkan wani taku da zaka yi zuwa yin sallah, idan kai alwala daga gidanka ko daga rumfarka ta kasuwa zaka tafi masallaci, kowane taku da zaka yi akan hanya ɗaya sadaka ce. Wa tumitul adha ani tariqi sadaqa, haka kautar da wani abu mai cutaswa akan hanya shi ma sadaka ce. Kaga kwalba sai ka kautar da ita da kan hanya dan kar wani ya taka. Kaga wata kusa sai ka kautar da ita dan kar ta fasa wani taya ta mashin ko ta keke ko ta mota, ko kar wani ya taka ta lahana shi, ta lahantar da shi. Wato kaga wani datti kar wani ya taka, kaga wata najasa ka kawar da ita da kan hanya, duk wannan idan kai wannan daidai ke da kayan sadaka, domin al'aza ya shafi duk abu mai cutarwa. An fahimta ko? Wato kenan kaga abin da wani ya ajiye ma mai cutarwa kan hanya, me ya kamata ka yi? Ka kawar da shi. To ina ga abin da kai kuma zaka zo ka kawo shi da kanka. Yaso nawa ne mutum zaka ga yanzu, musamman wani yayi da ake a cikin Kano, idan mutum yana tafiya a daidai cikin Goslo ko Sabon Gari ko Ibrahim Taiwo Road ko daidai gidan Murtala, idan motar ta mutu daidai round about kawai sai ya tsaya nan wurin ya kulle ta ya tafiya, sai je nemo makani ya haɗa Goslo ya bai bayan Allah, kuma ba wanda ya isa masa makani. A nan za a zo makanikai su yi gyara a tsakiyar titi. Ko idan mutum mai hali ne ya zo zai yi gida blok da blok a cikin talakawa, sai ya kawo mota ta yashi ta zo ta toshe wa mutane hanyar. Wani lokacin ma magudanar ruwan mutane za yaki zai rufe ko birji ya rufe ta, babu yadda suka iya, ba wanda ya sai kai shi kara ko ya masa magana, kuma yana ganin bai wa Allah laifi ba, bai wa manzon Allah laifi ba, bai shiga haƙƙin kowa ba a tunaninsa. To dukkan wani abu mai cutaswa da wani ya ajiye ma kai an shar'anta maka ka ɗauke shi, to ballantana abin da za ka kawo kai da kanka. Ko mutum ya zo kusa da wurin zaman mutane ya yi bawali, kusa da wurin zaman mutane ya yi bayan gida. A'a, a masallaci daidai da masallatai irin namu an ware wannan wuri na bawali ne, wannan wuri na bayan gida ne, sai mutum ya shiga wajen bawali ya yi bayan gida. Haka kawai kuna ganin shi ya fito kuma ba kunya ba tsoron Allah, gashi nan gashi da ka gan shi ka kamili. Kaga duk wannan rashin kyautawa ne, duk rashin sanin ya kamata. Sai mun yadda za mu yaƙi zukatanmu daga son zuciya, mu zama mutane yadda sauran duniya suka zama mutane. Amma da irin wannan san rai irin namu ba za mu zanto mana ɗabi'u irin wanda Allah yake so mu gino akai ba, wanda manzon Allah yake so mu gino akai ba. Allah ya tsare.
Amin.
Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Mala ya ce wa ma'ana ta'dilu bainahuma, ma'anar ta'dilu bainahuma dake cikin hadisi ai tuslihu bainahuma bil adl. Ka samu damar sulhun ta tsakanin mutane ta hanyar adalci, shine ta'dilu bainahuma din. Na'am.
Ina tambaya. Wal kalmatu tayyibatu sadaqa, malam, in mutum ya taɓa yin ko ƙarya ne ka bar ma abokin ka dan ya ji daɗi a kan wani abu.
A'a, ba za ka faɗa mutum ya yi ƙarya ba kawai ka faɗa masa zance na ƙarya don ya ji daɗi kuma ya zanto wai ta zama sadaka. Wannan ba gaskiya ba ne. Inda mutum zai yi ƙarya ta zanto abin nan shine hadisi da za mu karanta gaba in wajen sulhu ne. Amma har kawai ka zo ka kitso wani labari don wani ya ji daɗi, to wannan ba sadaka ba ce ba, ka canta makarya sunanka kuma kana da zunubi har wurin Allah ta'ala. Kuma manzo Allah na cewa ya ishi mutum laifi ka rinka faɗa ɗan uwanka zancen da shi yana ɗaukan gaske ne kai kuma ƙarya kake masa. Wannan laifi ne, ba daidai ba ne ba. Da irin waɗannan hadisan waɗanda suka haramta wasan kwaikwayo suka ce domin duk mai wasan kwaikwayo ya san ƙarya ke. Zai fito a matsayin miji, ya fito a matsayin uba, ya fito a matsayin kani, ya fito a matsayin Alhaji bayan baya da kokobo, ya fito a matsayin wane ne, ya fito a matsayin likita, ya fito a duk ƙarere ne, ƙarya ce shi likita ne. Ya fito a wasan kwaikwayo ya zama likita kuma ƙarya ke shi ba likita ba. Ma'ana dai ba wannan ba zai zama karɓaɓɓe ba, ina fatan ka fahimta. Wa an Ummi Kulthum binti Uqba ibn Abi Mu'ayth radiyallahu anha قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول ليس الكذاب الذي يصلح بين الناس فينمي خيرا أو يقول خيرا، متفق عليه. وفي رواية مسلم زيادة قالت ولم أسمعه يرخص في شيء مما يقوله الناس إلا في ثلاث، تعني الحرب والإصلاح بين الناس وحديث الرجل امرأته وحديث المرأة زوجها. Wannan hadisi an karbo daga Ummu Kulsum, Allah su kare ta a gare ta, bint Uqba ibn Abi Mu'ayth. Qalat tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsara da amincin Allah su kare tabbata gare shi da iyalan gidansa na cewa laysa al-kazzabu alladhi yuslihu bainan nas, ba makarici ba ne wannan da yake ƙoƙarin sasanta tsakanin mutane, fa yanmi khairan, sai ya isar da labarin alkhairi daga wani zuwa wani ko da wannan bai aike shi ba, aw yaqulu khairan, ko ya faɗi alkhairi. Yanmi bi ma'ana yuballighu kenan. Yanmi khairan, ya isar da alkhairi cewa ka wallahi wani ko yanzu muka rabu da shi ya ce in gaishe ka, ko kuma dan gudun kare rantsuwa kan ƙarya, sai na gamu da wani ko yana tambayar ka ya ce in gaishe ka, yana cewa shi ne bai ji daɗin abin da ya faru tsakanin ku ba, ina ma dai za a samu dai a yi sulhu. Sai shi kuma kaga sai ya ji daɗi. To kuma ka zo daga wajen wannan shi ma ka je ka faɗa wancan, sai ga kowanne idan sun haɗu da juna ka buɗe musu hanyar su yi wa juna magana, dan kowa yana ganin ai shi ya fara nema, eh ai shi ne ya fara nema. Ka buɗe musu hanyar yadda za su yi magana, to wannan kana da lada. Manzon Allah ya ce wannan ba ƙarya bace ba, duk da a zahirin abin sunansa ƙarya a yadda za mu iya gani, amma a shari'ance manzon Allah bai ƙirga wannan a matsayin ƙarya ba. Kun fahimta da kyau? Allazi yuslihu bainan nas fa yanmi khairan aw yaqulu khairan, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati muslimin, amma a riwayar Muslim ziyadatu qalat, akwai ziyadan da take da ziyada, ziyadatun qalat, ita Ummu Kulthum tace walam asma'uhu yurakhisu fi shay'in mimma yaquluhu an-nas, ban taba jin manzon Allah na rangwame cikin abin da mutane ke faɗa ba na ƙarya illa fi salasin, sai cikin al'amurra guda uku. Ta'ani abin da take nufi alharba, dangane da yaki ya halatta kai ƙarya. Dan manzon Allah ce alharbu khudwa, shi yaki dan yaudara ne. Ku ƴan kaɗan ne sai ka ce kuna da yawa dan ka razana abokin adawarka. An fahimta ku? To wannan sai ka ga dan koya ya razana ka samu rabin cin nasara a tare da shi. Wa hadithur rajul imra'ata, ko wal islahi bainan nas, ko wal islaha bainan nas, da yin sulhu tsakanin mutane guda biyu, kamar yadda muka faɗa da su, wani ya ce in gaishe ka, wani yana tambayar ka, kwana biyu ya ce bai ganka ba, wani zance makamancin haka, yadda dai zai ji cewa eh wani ya damu da shi. Wa hadithar rajul imra'ata, ko mutum suna tattauna da matarsa, wato ainihin dan ya jawo hankalinta zuwa gare shi, ya danyi mata ƙarya. Wa hadithal mar'ati zawjaha, ko mace ita ta tattauna da mijinta bisa ga wannan, duk wannan an riga an yi rangwame. To amma abin da malamai suka ce shine duk irin ƙaryar da zaka yi mata, kar ka yi mata ƙaryar da zaka sauke wa kanka wani wajibi da aka dora ma. Ita ma duk ƙaryar da za ta yi, kar ta yi ƙaryar da za ta tunkuɗe a kanta wani wajibi da aka dora mata. Kar ka yi ƙaryar baka da kuɗi an tambaye ka kuɗin ce ba ne. Ka san kuɗin ce ba ne menene? Wajibi. Ka yi ƙaryar babu, wannan bai halatta ba.
Dan cefa ne akan ka ya zo me? Kuma gashi kana da akwai, dan me zaka yi ƙarya akai? In kai wannan sunan ta ƙarya, kuma gashi kuma ka sar yadda haƙƙin ta kenan na ciyarwa, za a kama ka da wannan. Ita kuma kar ta zo ba ta son saduwa da miji da daddare ta ce wallahi cikin ta yake ciwo, wallahi mara ta yake ciwo, ko ta yi barcin ƙarya, kai wai bacci take yi. To ita ma wannan gurin kaga ta mu ta yi ƙaryar da za ta sayarwa da mutum haƙƙinsa. Ko ta ce a'a ai ba ta yi tsarki ba bayan ta riga ta yi tsarki. To duk wannan bai kamata ba. Duk wanda zai ƙarya tsakanin ma'aurata guda biyu dan ya sarayar da haƙƙin ɗan uwansa, to wannan ƙaryar ba ta zanto karɓaɓɓiya ba kenan. Mu duba sharhin nan magani sai hadhihi ziyada li Muslim qala anha al ulama annaha mudraja. Qala at-Tabari dhahaba ta'ifatun ila jawaz al kadhib li qasd al islah wa qalu inna ath-thalath al madhkura kal misal. Malamai da dama suka ce ya halatta mutum yayi ƙarya dan ƙoƙarin sulhunta ko kawo gyara ko sulhunta tsakanin mutane. Wannan guda uku da aka kawo dan misali ne. Wa qalu suka ce al-kadhib al-madhmum inma huwa fima fihi madarra. Ƙarya wadda aka zarga a cikin shari'a, ƙaryar da take akwai cutaswa, aw ma laysa fihi maslaha, ko wadda cikin yin ta babu amfani. Wa qala akharun, waɗansu malaman suka ce la yajuzu al-kadhibu fi shay'in mutlaqa, kwata kwata ƙarya bata halatta ba a kowane hali, a kowane irin yanayi bata halatta ba. Wa hamalul kadhib al-murada huna ala tawriya, suka ce al-kadhibu da manzo Allah ke nufi cikin hadisi, duk da lafazin na al-kadhibu ne, amma abin da ake nufi da shi at-tauriya, sayan zance, kamar zaurance ne kaɗan yi haka baka fito da abu sarari ba. An gane ko? Wa ta'rid, da yin jirwaye da kaman wanka, kaman ya qulu lizalim da autu laka am, kamar mutumin da zai ce a zalimi jiya na yi maka addu'a, shi zai fahimci kai masa addu'a ta gari tunda ka ce da autu laka, amma kai ko abin da kake nufi da autu alaika, na tsine maka albarka. Wa huwa yuridu qawluhu allahumma ighfir lil muslimin, shi ko a zahiri ba wai yana nufin na yi maka addu'a ta alkhairi ba, a'a na ce allahumma ighfir lil muslimin, Allah gafarta musulmai, amma kai ba sa ga wai. Wa ya'idu imratahu bi atiyati shay'in wa yuridu in qaddara Allahu zalika, ko mutum ya ce mata sai insha Allah zan sai miki akan fa, a zuci sai ya kawo in Allah ya yarda. Ita bata jin Allah ya din ba, amma kai kaji. Ai ina ganin gaskiya kam wata mai zuwa kan zan yi miki kaza, zan yi miki kaza, amma zuci karanta in na samu kuɗi, amma baka san in na samu kuɗi din a zuci ba. Duk wannan misali ne kaga suka kawo gani.
Ba da lada.
Duk dai abin da mutum zai yi, kar mutum ya yi abin da zai yi da abin nan. Wato akwai hikima a cikin abin nan, dan wani lokaci mace ranta zai ɓaci kan abin da yake mai sauƙi ne, idan ka ce abin da take so ba za a yi ba sai ga cewa kun samu rikici, amma in ka ce za a yi, kai da kanka bayan ka mata wata mu'amala sai ga ta manta ma ba ta tambaye ka ba. To sai a yi shekara ba ta sake tambayar ka ba, ta riga ta manta, dama can ɓacin rai ne da kaza. Amma lokacin da ta ce kaza ɗin, inda za ka ce ba za a yi ba, to sai a yi bala'i akan wannan. Za a yi din a kwantar da hankali, saboda me kuma abu kaza, ai wannan abu ne mai sauƙi, ma'ana mai sauƙi ne a wurin Allah ko wa zalika ala Allah bi aziz. Ai wa an Aisha radiyallahu anha qalat سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صوت خصوم بالباب عالية أصواتهما. An karɓo hadisi daga Aisha, Allah su kare da gare ta, tace manzon Allah ya saurari sautin waɗansu masu rigima, khusum, wato waɗansu masu husuma, bilbabi a ƙofar gida, aliyatan aswatuhuma, muryoyinsu sun ɗaga sama, kowa na faɗin abin da ya ga dama wa ɗan uwansa. Wa idza ahaduhuma yastawdi'u al-akhar, sai ga ɗaya daga cikin su yana neman ɗayan ya yafe masa bashin da ke kansa, wa yastarfiquhu fi shay'in, yana neman ya bi shi a sannu cikin wani al'amari. Ita dai Aisha bata san wani al'amari ba ne ba. Wa huwa yaqulu, shi ko wanda ake roƙon alfarmar yana cewa wallahi la af'alu, ba zan yi ba, wallahi ba zan yi ba. Kila wani ya ci kwalar wani ne ya ce sai ka bani kuɗi, ya ce sai ka bani kuɗi, na ci kuna cewa ka yafe mun mana, ko ka rage mun wani abu mana, ko ka dan kare mun jinkiri, ko dai ka yafe mun, shine yastawdi'u, yana neman ya sauke masa wannan bashin, ya yafe kenan. Yastarfiquhu kuma yana neman sauƙi ko rangwame.
Ka karɓi kaza mana ka hakura, sauran kuma in na samu na cika. Ko kuma a'a, ka bari mana da Allah ka ƙara mako ɗaya ko mako biyu, ko ka bari zuwa ƙarshen wata idan an yi albashi. Shi kuma wanda ake nema na cewa wallahi la af'alu, ba zan yi ba. Fa kharaja alaihi ma rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah na ji bai ga ta zama ba, sai ya fito wajen su. Fa qala, sai ce ainal muta'alli ala Allah la yaf'alu al-ma'ruf, ina wanda yake rantsewa da Allah ba zai alheri ba. Ma'ana idan an ce ka yafe bashi, menene aka neme ka da yi? Alkhairi. Idan an ce ka yi jinkiri zuwa wata ɗaya, me aka neme ka da yi? Alkhairi. Amma ka zo kana rantsuwa kai ba za ka alkhairin ba. Yace ainal muta'alli ala Allah la yaf'alu al-ma'ruf, ina wanda al-muta'alli ala Allah, wanda ke rantsuwa da Allah cewa la yaf'alu al-ma'ruf. Fa qala ana ya rasulullah, ya ce ga nan manzon Allah. Qala falahu ayyu zalika ahabba, ya ce to ina masa alfarma ka bashi kowane ɗaya ne ma, in ya nemi ka yafi to ka yafi, in kuma ya nemi ka yi rangwame ne to ka yi rangwame. Shine falahu ayyu zalika ahabba, ay min alwada'i, ko dai yafewa, aw rizqi, ko ka bi shi a hankali. An gane ko? Ma'ana sai manzo Allah ke zabarar da shi wajen sadin, ko kuma kai masa rangwame zuwa wani lokaci, ko kai rage adadin abin nan. Kaga zai iya shiga cikin babin ashafa'a, sannan kuma zai iya shiga cikin babin sulhu, hadisi da. Wato idan muka lura a zahirin maganar da ce fa qala ana ya rasulullah falahu ayu zalika ahabba, zai iya shiga maganar kamar manzon Allah ne ya faɗa, amma kuma zai iya zama kamar mutumin ne da kansa da ya ji manzon Allah ya tsoma baki. Yayin da manzon Allah ya ce ainal muta'alli ala Allah la yaf'al al-ma'ruf, fa qala ana ya rasulullah, ni ne wannan rantsuwar ya manzon Allah, amma falahu ayu zalika ahabba, duk wanda ya zaba cikin biyun yanzu kuma na janye zo yi tunda ka saba. An fahimta ko? Zahirin larabcin zai iya ɗauka haka, ya kuma wannan ma'anar sama da ma'ana waccan ta farko, duk da waɗansu malaman suna ba da waccan ma'anar, amma dai wannan ta fitowa fili. Ma'ana yastawdi'uhu, ma'anar cewa yastawdi'uhu ay yas'aluhu an yada anhu ba'd dayni, yana roƙon ya rage masa ko ya yafe masa wani sashi na bashinsa. Wa yastarfiquhu, ma'anan yastarfiquhu yas'aluhu ar-rifqa, yana neman rangwame da yafewa ko sauƙi. Wal muta'alli, idan an ce al muta'alli a larabci al halif, mai rantsuwa shine al muta'alli. Wa ana abil Abbas Sahal ibn Sa'd al-Sa'idi radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam balaghahu anna bani Amr ibn Auf kana bainahum sharrun. Wannan hadisi an karbo daga Abul Abbas, shine Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balagahu, labari ya zo gare shi, anna bani Amr ibn Auf, wata kabila dangin gidan Banu Amr ibn Auf, kana bainahum sharrun, wani sharri ya faru tsakaninsu, rigima ta faru tsakaninsu, husuma ta faru tsakaninsu da juna. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuslihu bainahum, sai manzon Allah ya tafi wurin su domin yin sulhu. Kaga a wani gari ne ma. Yasa da muka ba da shawara inda sarakunan mu, inda shugabannin mu, duk inda suka ji an yi wannan husumar, ko a ƙauye ko cikin gari, za su je unguwar su kira duk dattijan unguwa, a kira su a musu faɗa, a kira matasa a sulhunta, a yi menene, za a samu sauƙi. Manzo Allah da kanshi fa kharaja, sai ya tashi ya fita. Dan Allah idan manzo Allah ya ce ku zo, ba za su zo ba? A gurin sabbai za su. Amma tare da haka dan abin yayi tasiri sai tashi tafi wajen, tare da cewa shine khatimun nabiyina, shine kuma imamul mursalin. Yuslihu bainahum, dan ya je ya sulhu tsakanin su, fi unasin ma'ahu, kuma dan abin ya zama da kwarjini, manzo Allah sai ya tafi da waɗansu cikin sahabbai masu mara masa baya, masu tafiya tare da shi. Fa hubisa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai aka riƙe manzon Allah a can, wato sulhu din yayi tsawo, tattaunawa da ce in ce faɗi in faɗa yayi tsawo, wa halatu salatu, sai ga lokacin sallah kuma yayi cikin Madina, wannan mutane ku suna bayan garin Madina ne. Faja'a Bilal ila Abi Bakr radiyallahu anhuma, sai Bilal ya zo wajen Abubakar, Allah shi kare da gare shi, fa qala, sai ya ce ya Aba Bakr, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qad ubisa, Yace Abubakar, manzon Allah fa an riga an dakatar da shi a can, mutane sun jinkirtar da shi bai dawo ba, yana can wajen sulhu, ga lokacin sallah yayi, wa hanat salatu, ga lokacin sallah yayi, fa hallaka anta umman nas, shin ko ka iya yadda kai wa mutane limanci? Qala na'am. Sai na Abubakar ya ce eh, in shi ita, in ka ga dama sai in je in yi, in dai shawara ka kenan kai Bilal. Fa aqama Bilal bin salata, sai Bilal yayi iqamar sallah, wa taqaddama Abu Bakr, Abu Bakar kuma ya wuce gaba, fa kabbara, yayi takbira, wa kabbara nasu, mutane ma suka yi takbira, an shiga cikin sallah. Wa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yamshi fi sufuf, sai ga manzon Allah ya shigo yana ketowa cikin sahu, ya wuce wannan sahu, ya wuce wannan sahu, hatta kama fi saffi, har sai da ya tsaya a cikin sahu. Fa akhadha an-nasu fi tasfiq, da mutane sai ga manzon Allah ya shigo sai suka ci gaba da yin at-tasfiq, shine hada hannu da hannu haka, wato kamar tafi kenan. Waɗansu kuma suka ce a ba cikin hannu ake hada ba, kamar haka ne ake bugawa, cikin tafin hannu da kuma ɗaya bayan haka, shine at-tasfiq. Fa akhadha an-nasu fi at-tasfiq, sai mutane suna haka, wato isharan kai Abubakar ga manzon Allah ya zo. Ba magana cikin sallah. Mutane suka ci gaba da tasfiq. Wa kana Abubakar radiyallahu anhu la yaltafitu fi salati. Abubakar kan baya waiwayewa cikin sallar sa wai ga me ke faruwa, inda ya fara sallah da abin da zai faru sai dai faru. Falamma akthara an-nasu tasfiq, yayin da mutane suka yawaita hada tafukan hannu da juna, iltafata, sai Abubakar ya wayo ya ga me ke faruwa. Fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwatsam sai ga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, shine fa iza fujaiyya kenan, faja akan sai ga manzon Allah, idza fujaiyya kenan. Fa ashara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da ya ga Abubakar cikin wannan yanayi sai ya masa ishara, ya masa isharar cewa me an yi wa fa ashara sallallahu ya amuruhu an yusalli, yana masa umarni kamar ci gaba da sallah, shi ma da ishara, tunda manzon Allah ya riga ya shiga cikin sallah. Abubakar na limanci ga cikin sahu, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa ishara ci gaba. Fa rafa Abu Bakar radiyallahu anhu yadahu wa hamidallah. Abubakar daga hannunsa haka ya godiya ga Allah, wato kamar yana ishara, ya Ubangiji na gode ga yau ni ne limamin manzon Allah, da ishara ba da baki ba, duk wannan ba cikin sallah. Wa raja al-qahqara, duk da haka bai yadda ya ci gaba da sallar ba. Wa raja al-qahqara, sai ya dawo da baya da baya, shine al-qahqara, wara'ahu zuwa bayansa, hatta kama fi saffi, har ya tsaya cikin sahu. Fa taqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya ga haka shikenan sai ya ci gaba, ya wuce inda liman ke yin sallah kenan. Fa salla linnas, yau mutane sallah. Falamma faraga, yayin da manzon Allah ya kammala, aqbala ala nasi, sai waiwayo ga mutane, fa qala, ya ce ya ku mutane, ya ayyuhan nas, ma lakum hina nabakum shay'un fi salati akhadtum fi tasfiq? Me yasa lokacin da wani abu ya faru cikin sallar ku sai kawai kuka ci gaba da yin tafi, kuna buga hannu haka? Innama tasfiqu lin nisa, ya ce ai shi yin tafi na mata ne. Man nabahu shay'un, daga yau duk wanda wani abu ya same shi cikin sallah, falyaqul subhanallah, abin da ya kamata ya ce subhanallah. Yasa idan limami yayi kuskure, in maza ne mamudan za su ce subhanallah, in mata ne kuma sai su ne sai su tafi kenan. Man na ba shay'un, dukkan wanda wani abu ya faru gare shi cikin sallah ake son a fadakar da shi, to sai a ce subhanallah. Fa innahu la yasma'uhu ahadun hina yaqulu subhanallah illa iltafata, domin ba wanda zai ji an ce subhanallah face sai ya waiwayo. Sannan sai ce ya Aba Bakrin, ma mana'aka an tusalli bin nasi hina ashartu ilayka? Manzo ya kai Abubakar, me yasa baka cika sallah ba lokacin da na yi maka ishara? Me yasa duk da haka baka cika sallah ba? Fa qala Abu Bakr, sai Abubakar ya ce ma kana yanbagi libni Abi Quhafata an yusalli bin nas bayna yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ai bai dace ba da dan gidan Abu Quhafa yayi wa mutane sallah a gaban manzon Allah. Ma'ana bai ma ce bai dace gare ni ba, dan wato babu ni in a gaban manzon Allah ne. In manzon Allah na nan sauran kamar ba sa nan, sai ya bai wa kansa lamir gaiba. Ya salam. Yace ma kana libni Abi Quhafa, bai dace ba dan gidan Abu Quhafa. Waye dan gidan Abu Quhafa din? Ba shi ba, shi Abubakar din kansa.
Amma bai ce bai dace gare ni ba, dan ba maganar ni a gaban manzon Allah. Kamar shi din ya ɗauka wani ghaib ne wanda baya wajen. Bai dace ba ga dan gidan Abu Quhafa an yusalli bin nas, yi wa mutane limanci baina yada Rasulullah, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alaihi. Ma'ana hubisa, abin da ake nufi da hubisa, amsakuhu, wato sun tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li yudhifuhu, dan su masa liyafa. Wato bayan sulhu ya kare sai suka tsayar da manzon Allah, aka kawo abinci aka ci. To manzon Allah kuma ya tsaya wajen wannan. Ma'ana kun ga saboda muhimmancin sulhu har manzon Allah ya tafi lokacin sallah yayi baya dan zuwa a yi sulhu tsakanin mutane. Wannan maganar sulhu tana da matuƙar muhimmanci. Dan haka a yanzu ko da a ce misali kafin sarakuna su ce za su yi irin wannan rigingimu, ƙungiyoyin addini ba sai su yi ba, ƙungiyoyin addini za su iya yi. Misali Jama'atul Nasrul Islam, misali Council of Ulama, misali kwamitin shari'a, ko ba haka ba, duk waɗannan za su iya yi. A kirawo mutane su dattijan unguwanni a yi musu sulhu, a ce wannan bai dace ba, abubuwa da ake wannan na jahiliya ne, maganan tauri da daba da wani shirme, duk wannan lokacin sa ya riga ya wuce. To mu duba fa'idojin da ke cikin wannan hadisi, dan akwai fa'idoji cikin sa bayan dai gashi ya shafi babin sulhu. Fawaidul hadith: qala al-hafiz ibn hajar rahimahullah ta'ala, Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa, Allah ya ji kansa da gafara, ya ce fi hadha al-hadith fadl al-islah bayna an-nas wa jam'u kalimati al-qabilati wa hasmu maddati al-qati'a. Yace a cikin wannan hadisi akwai falalan sulhun ta tsakanin mutane da hada kalmar kabila ɗaya da yanke dukkan wani abin da ke haifar da yanke wa juna. Wa tawajjuhu al-imam bi nafsihi ila ba'd ra'iyatihi lidhalika. Kuma wannan nuna idan an samu rigima, shugaba da kansa ya kamata ya je unguwa ko ƙauye ko wata karkara ko wani gari dan ya sulhunta tsakanin mutanensa, shugaba da kansa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa taqdimu mithli zalika ala maslahati al-imamati bi nafsihi. Kuma ashe idan wani abu ya faru rigima, ko da shugaba zai bar limanci a ranar dan wani yayi, ya kamata ya bar limancin ya je dan ai wancan sulhun tsakanin mutane. Aji Ibn Hajar ko wa tunbita minhu tawajjuh al-hakimi li sama'i da'wa ba'd al-khusum. Kuma ƙarƙashin wannan hadisi malamai sun ciro hukuncin ashe idan sarki ko shugaba yana da ya sami yanayi, zai iya tashi da kansa ya je wata unguwa ko wani kauye don ya ji karan mutanen wannan wuri in suna da wani kara, in suna da wani kuka, in suna da wata matsala ta su. An gane ku? Idza rajjaha zalika ala istihdarihim, in yana ganin zuwan shi zai fi amfani sama da ya nemi su su zo da kansu, to sai ya je. In kuma yana ganin su zo da kansu ne fi amfani, to sai aika musu cewa su zo kuma. An gane ko? Wa fihi jawazu salati alwahidati bi imamaini ahaduhuma ba'da al-akhar. Kuma wannan ya nuna halaccin yin sallah guda ɗaya da limami guda biyu, ɗaya daga cikin su na bayan ɗaya. Ina fata an fahimta. Dan a ra'ayin waɗansu malaman suna ganin lokacin da Abubakar ya dawo baya ya wuce, shi kuma manzon Allah ya ci gaba, Abubakar na bayan manzon Allah, ma'ana a wannan lokacin manzon Allah limamin Abubakar ne, Abubakar kuma limamin sauran. Ina fata fahimta. Shi ne hukuncin cewa wai a iya yin sallah ɗaya ga ta limamin ta guda nawa? Biyu. Saboda sauran ba za su yi ba sai in Abubakar ya yi, shi kuma Abubakar ba zai ba sai manzon Allah ya, tunda manzon Allah ya wuce gaba. An gane? Eh, gashi wannan dalilin gashi ya fito fili, gashi ya fito fili wannan a nan gurin. Wa fihi fadlu Abi Bakr ala jami'i sahaba. A cikin wannan akwai falalan Abubakar akan sauran sahabbai gaba ɗayan su. Wa tudilla wa tadalla bihi jam'un min as-surrah wa min al-fuqaha karruwiyani ala anna Aba Bakr kana 'inda as-sahaba afdalahum likawnihim ikhtaruhu duna ghairihi. Da yawa daga cikin masu sharhin hadisi da malaman fikihu kamar malam Ar-Ruwiyani sun nuna cewa Abubakar ya fi dukkan sauran sahabbai falala, don ko ba komai gashi dukkan sahabbai sun yi ijma'i Abubakar zai musu limami daidai lokacin da manzon Allah baya nan. Ba za su yi haka ba ko sai in suna jin kimarsa a cikin zukatansu su duka.
Wato kaga nan mun ala ragami an fi yan shi'a, ko da yan shi'a sun kide gashi dai falalan Abubakar ta tabbata. Wa ala jawazi taqdimin nas li anfusihim idza ghaba imamuhum, kuma cewa idan aka yi kiran sallah limami baya nan, aka jira shi jira na al'ada yadda aka saba jira bai zo ba, to sai a ci gaba da sallah. Sai mutane waɗanda suke masana ya kamata a wajen sai ce wane yi mana sallah. In kuma dama can akwai na'ibi da an riga an san wane ne na'ibi, magana ta riga ta kare, matuƙar yana nan ba maganan kuma wane yi mana sallah. Amma ana maganan kamar liman baya nan, na'ibi baya nan, a yi kiran sallah. Ga al'adar liman in aka yi kiran sallah wani lokacin yana masallaci za a yi, wani lokacin da an yi kiran sallah ko da minti 10 ko 15 za a gaishe, gashi yanzu an yi minti 20 cur, minti 25 bai zo ba, sai to lallai akwai wani abu da ya faru, ko barci ya ɗauke shi, ko baya da lafiya, ko ya tafi unguwa. Dan haka sai a duba na'ibi na nan, na'ibi ba na a ci gaba. Ina fata mun fahimta. Amma galibi abin da muke a masallatai musamman daga wajen yan uwa da suna, wani lokacin limami yana alwala ba za a jira shi ba. A ƙofar masallaci an gan shi gashi yana alwala kawai, waɗansu yan zafin kai za su ce kawai a tada sallah, ba za a jira shi ba. Minti 5 ba a afuwa, idan liman bai zo ba da minti 5 to sai dai ta kafe da idan ya so zai samu sai ya gaba kawai. Wannan ba daidai ba ne, baya daga cikin ladabin zama da malamanmu idan muna musu irin wannan jafai. Waɗansu wannan ɗan kankan abin sai ya ɓata musu rai, to wannan ɓata musu rai ɗin kuma kila sai ya jawo muku matsaloli masu yawa. Bayan matsalar kai ya cutar da kai ba dan ransa ya ɓaci, amma sai ya kawo muku wani cikas game da ayyukan addini na yau da gobe. To duk abin da zai kawo rikici sai a yi ƙoƙarin kawar da shi tsakanin mutane. Ina ba ta fahimta.
Malam, kuma ladan shi yake da ikon da zai nuna wanda zai tashi ya sallah.
Shi ne yafi zama auladan, shi yafi kowa sanin mutanen masallacin ladan ba? Eh. Amma ba lallai ba ne sai shi, in an samu cikin waɗanda suke yan masallacin nan suna nan yau da gobe sun san wanda ya fi su ta fuskar addini. Wani kila ya fi mu iya karatu, wani ya fi mu sanin hukunce hukunce, wani wuce gaba. Duk jama'a sun san wanda ya fi su, sai dai ko hasada ko wani kyashi ko wani abu daban.
Bayan su guraren mura ana sa lokacin sallah. Akan sa wani lokaci kuma sai a lalle sai wannan lokacin da ko da.
Eh. Wannan kuskure. Idan an sa lokaci yana da kyau mu ce za mu rinka yin sallah ƙarfe 1. Misali, za mu rinka yin sallah ƙarfe 1. To limamin mu yana nan ƙarfe 1 ta yi bai riga shigo masallaci ba, amma mun tabbatar yana nan, ba wai baya gari ba, ba wai yana wani abun nan ba. Shikenan a je a yi masa magana wani inda yake. In yana gida a je a yi masa sallama. In yana kusa a yi masa magana. Sai a yi masa magana ko da 1 zuwa minti 5 ko da 1 zuwa minti 10 ka yi jira a ce duk ba wani laifi a ciki. Amma sai wadansu suka yi da an sa ƙarfe 1 ɗin nan, ma'ana kamar idan an ba a yi ba an kai 1 da minti 5 kamar an kawo cewa wata aya cikin suratul nisa'i. An shiga uku kenan Allah da shi. Kuma ba haka al'amari yake ba. Kaga nan sahabbai sai suka jiran irin wanda sun san in manzon Allah na nan da shi kenan. Amma sun jira sun tabbatar baya nan shi kuma haka ga lokaci kuma ya riga ya abin nan sai aka abin nan. An gane ku? Wa ala jawazi taqdimin nas li anfusihim idza ghaba imamuhum, suka ce ya halatta mutane su gabatar da wani masu sallah idan limamin su baya nan. Qalu, amma malaman suka ce wa mahallu zalika, ya inda za a iya haka din idza uminat al fitnatu wal inkar min al Imam, in an aminta cewa ba fitinannen liman ba ne. Idan an san fitinannen liman ne, in an sa wani baya nan za a yi rikici, sai a je a kira shi. Me ya zafi in ma barci ke ayi haƙuri, ya tashi daga barci alwala ya zo a yi. Me kuke sauri? Zaman da kuke ba lada kuke samu ba. An fahimta ku? Wal inkar min al Imam, ko kuma in an aminta cewa ba zai inkari ba. Wa anna allazi yataqaddamu niyabatan an al Imam, wanda zai yi sallah a madadin liman in liman baya nan, yakunu aslahahum li dhalika al amri wa aqwamahum bihi, ya zanto ya fi su cancanta wannan al'amari na limanci, ya zanto ya fi su istiqama, ya fi su zama daidai. Dan sallah tana da tsada ƙwarai da gaske, sai a nemi wanda ake ganin ya fi kamala ta fuskar ilimi da hai'a da menene da ya da sauransu. Wa anna al-mu'adhdhina wa ghayruhu ya'ridu at-taqadduma 'ala al-fadili wa anna al-fadila yuwafiquhu. Wato mai kiran sallah ko shi ko wani sa cikin masallaci waɗanda suke na yau da gobe su ne za su tallata wa wanda suke ganin mai falala ne sama da sauran cewa na ai ya kamata kai mana sallah. Shi kuma idan an yi masa haka ya kamata ya yadda, ba'da an yi alama anna zalika birzal jama'a, amma kafin yi sai ya tabbatar mutane duk sun yarda. Ladan ya ce wani ya kamata kai mana sallah, sai suka ce gaskiya ba mu yarda ba. Kenan me yasa sun suka koma gefe guda?
Ba ya ɗauka shugabanci mutane ƙarfi da yaji na limanci, wanda ba sa so sai su zo su yi, sai ka bi su. Menene wai? Ni ban taɓa ganin abin da mutane suke rikici akan limanci wani lokaci. Akwai mutane da dama idan aka ce wato an yi sallah ba sa nan, haushin wanda ya sallah ma suke ji. Shi kanshi ladani idan ya gabatar da wani to sai sun daina wa liman ladanin magana ta kwana 2 ko 3. Ya ina nan da raina ya zo gabatar da wani, ma'ana ko wani ɗan takarar limanci a nan masallacin kenan, za a yi bala'i waɗansu ke. Wato sai mu bambance tsakanin ababe guda biyu don kowanne kuskure ne. Imma dai limamin da zai yi latti bisa wata larura an gabatar da wani ya zo ransa ya ɓaci, ba ka da wata hujja na ranka ya ɓaci da an gabatar da wani. Ba wulakanci aka yi maka, an jira ka jiran da ya kamata ka zo, ka ƙara minti 5 10 akan lokaci baka zo ba, har an kai 15 ko 20, to kaga za a yi sallah ana da kwakwaran hujja. Idan an gabatar da wani mai na ɓacin rai a ciki? Amma daga yin lokaci a ce a ci gaba ya bayan a ce ai ganin alwala a ci gaba, haka waɗansu za su dama suna zaune a masallaci suna duba agogo, sai mutum ya kalle ka sai ya duba agogo, wai abin da yake cewa ladan fa lokaci fa yayi. Akwai wanda zai shigo daga shigowar zai kallo cewa ta yi da sallah. To wannan duk ba daidai ba ne ba. Wato shi sa ake samun rikici tsakanin samari matasa Ahlus sunna da irin limamai waɗanda ba su riga sun fahimci sunna ba. Akwai yar gargajiya gargajiya tattare da su. Da matasa sun zo masallaci sun suke su yi juyin juya hali cikin kwana 4 ko 5, kuma ya riga ya gina kan al'ada, ya za ku da shi lokaci guda? Sai dai a hankali a hankali. Ba an taɓa yin rikici ba da waɗansu matasa da limamin su a Kaduna, suna cewa sai an cire shi baya cika kaza. Malam Abubakar Gumi ce to so kuke mutu babu aqidar ma, ko ya ƙyale shi mana ya mutu da aqida. Yanzu an ka cire shi kila sunnar ba sai ya fasa. Wallahi wani da kuka cire shi sunnar ma daga ya fasa, ya zai mutu ƙarfin kafa ku ba ya da amfani. Mutane sai a riƙa lura da irin waɗannan al'amura.
Mana can magana Abubakar da yake in shi ma ya halatta ga limamin da wannan tambayar.
Ne ce in shi ta. Wa fihi anna al-iqamata wa istid'a al-imam min wazifati al-mu'adhdhin. Kuma wannan a cikin hadisin za mu fahimci yin iqama da kuma kirawo liman aiki ne na shi mai kiran sallah, wato ladan. Wa annahu la yuqimu illa bi izni al-imam, kuma ba zai yi iqama ba sai da izinin liman din. Liman ne zai ce masa ayi iqama sannan ayi. Wa anna fi'l salati la siyama al-asr fi awwal al-waqt muqaddaman ala intizar al-imam al-afdal. Wato yin sallar la'asar a farkon lokacinta ya fi falala sama da jiran liman, ko da liman din ya tsara fallaka, dan saboda wannan sallar ta la'asar ce. Wa fihi jawazu tasbihi wal hamdi fi salati. Akwai halaccin yin tasbihi da kuma hamdala cikin sallah, da annahu min zikrillah, dan zikiri ne. Walau kana murad al-musabbihi ilama ghairihi bima sadara minhu, ko da matsayin wanda yayi tasbihin yayi ne da nufin fadakar da wani, to duk babu laifi. Wa fihi rafu al-yadayn fi salati inda ad-du'a wa sana, kuma ya halatta cikin sallah a sha daga hannu wajen addu'a ko yabon Allah, sai dai ba za a shafa ba. Wa fihi istihbabu hamdillahi liman tajaddadat lahu ni'ma, kuma ashe mustahabbi ne idan wata sabuwar ni'ima ta zo maka ka sake yin godiya ga Allah. In an jima wata ta sake zuwa sai ka sake yin godiya ga Allah. Dan dama can Abubakar da godiya ga Allah, yanzu kuma yana nan sai ga wata ni'ima, manzo Allah ce ci gaba da sallah, sai ga wannan ni'ima ce a bashi wannan damar, ko da bai ci gaba ba ni'ima ce, sai yayi godiya ga Ubangiji. Wa fihi jawaz al-iltifat lil haja, wannan na nuna halaccin yin waiwaye a cikin sallah in buƙata ta kama. Wa anna mukhatabat al-musalli bil isharati aula min mukhatabatihi bil ibara, kuma yawa mai sallah magana ta hanyar ishara ita ce aula sama da kai masa ishara ta hanyar magana da baka. Wa annaha takunu maqaman nutqi, kuma wannan ishara da zaka yi daidai take da zance na baka. Li mu'atabatin nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr ala mukhalafati isharati. Abin da yasa muka ce daidai take da zancen baka, daga ƙarshe bayan an kammala sallah sai Abubakar, sai manzo Allah ya zargi Abubakar, me yasa baka yi aiki da umarni na wanda nace ci gaba da sallah? Wannan ya nuna ashe isharan da ya masa daidai take da maganan baki, yadda inda maganan baki ya masa ya saba zai zarge shi, to haka ishara ma in ka saba ishara kai kar wani shugaban sa ya masa haka da hannu sai ya ki tashi, ya saba ko ya saba ba. An ce ku adi wallahi wa adi rasul wa ulul amri minkum, kaga sai ka ai ba bai ba magana ya mun da baki wata ce ba ya ishara ba, da ishara da maganan baki din bai matsayin su da ɗaya ne. Domin da ishara ana iya kasuwanci, saye sayarwa, Mutum ya zo na wannan littafin sai ka ba shi kenan ba. Haka ana iya daura aure, haka ana iya saki, haka ana iya mai duk da mai da ishara, kamar yadda kaga bai bai sai da wannan ne ma take zance. Wa fihi jawazu shakku suhuf wal mashi bayna al musallin. Ya halatta mutum ya rinka dara sahu yana shiga, wato tsakanin sahu, ya tafi tsakanin masallata, li qasd al wusuf ila as-saff al awwal, da manufar ya je zuwa ga sahu na gaba. Amma fa lakinnahu maqsurun ala man yaliqu zalika bihi kal imami. Amma fa wannan an takaita shi ne kan wanda hakan ya dace da shi kamar limami. An gane ku? Aw man kana bi sadadin an yahtaja al-imamu ila istikhlafihi, ko wani mutumin da yana cikin masana a cikin masallacin, ya zo kuma da ya hanga sahu na gaba ya cika, sahu na biyu ya cika, amma a sahu na gaban a saitin liman duk waɗansu abin nan ne, waɗansu kurata ya gani haka, ya ga cikin su duk wanda liman ya kamo idan sallah ta lalace ba za a yi gyara ba, ya halatta ya je ya kutsa ya shiga cikin su, saboda ya cancanta ya tsaya sahun gaba. Sai dai kar mutum ya amfani da wannan damar ya yi latti da gangan nan ya zo kutsa, sai an yi magana ta ai ya halatta. Dace ne aka yi baka zo kan kari ba har an cika, sai kaga kuma gashi an yi dace waɗanda suke bayan liman waɗanda ba su cancanta ba ne ba, sai ka kutsa dan ka shiga, wannan babu laifi. Amma ka sa kai latti a gida da hujjar cewa idan ka zo ko da sahu biyar ne sai ka kita ka wuce, wannan kuma ya zama wargi da addini ke. Allahumma an gane ko? Aw man arada sudda furjatin, sadda furjatin fi saff al-awwal, ko mutum ya zo gashi cikin sahu na huɗu, amma sai an go a cikin sahu na gaba ga wani wuri can babu kowa, to ya halatta kai ta shiga tsakanin waɗannan har ka wuce ka je ka cike wannan wurin da ka kai. Wannan kan koda baka cikin waɗanda za su yi istikhlafa babu laifi, za ka iya haka idan dai za ka je ka cike wani wuri. Aw ma yaliqu ma'a tarki man yalihi saddaha wa la yakunu dhalika ma'dudan min al-adha. Aw ma yalihi, ko kuma abin da yake bi masa, wato sahun da yake bi masa ba na gaban ba, ma'a tarki man yalihi saddaha, tare da cewa wanda yake biyawa ga sahu na gaba misali da wuri, sahu na biyu a ciki, sahu na uku a ciki, shi wanda suke sahu na biyu sun ga wancan wurin sun ki cikewa, kai kana da ƙarshen ba sai ka zo ka keta suka wuce ka je ka cike shi. Ina fata an fahimta. Wala yakunu zalika ma'dudan min al-adha, duk wannan ba a ƙirga shi a matsayin mutum ya munana a cikin sallah. Wa fihi karahatu tasbiqi fi salati, a cikin wannan kuma akwai karhancin yin tafi cikin sallah lil rijali dangane da maza, wa mashru'iyyatuhu lin nisa, da cewa shari'a ne yin hakan ga mata. Qala al-Baghawi rahimahullah, Imam al-Baghawi ya faɗa ce wala tusaffaqu bil kaffaini, ba a yin tasfiki ta hanyar tafi guda biyu, li'annahu yushbihu al-lahwa, dan yayi kama da wargi. Wa inda Muslimin at-tasfiqu lin nisa'i wa huwa at-tasfiqu bil yadi min safhatay al-kaffi, wato mutum zai tafi da hannu ba haka ba, sai dai haka ko haka ko haka, an fahimta ko? Ta daga bayan hannun ba ta daga cikin hannun ba. Eh, ko daga matan, domin yin haka din suka ce wasa ne kenan, dan wajen wasa ne ake yin haka, amma haka kuma shine ibada ne kenan, ya bambanta da wancan kenan. Fa in fa'alta hakaza ala jihati al-layl batalat salatu, idan mutum yayi haka da gangan to sallarsa ta riga ta lalace. A fa in fa'alat hakaza ala jihati al-layl batalat salatu, idan mace ta yi haka bisa ganganci sallar ta lalace, limunafatihi salah, dan hakan ya ci karo da ladabin sallah. Wa fihi alhamdu wa shukru ala wajahati fid din, kuma wannan ne ya nuna idan mutum ya samu matsayi cikin addini sai ya godiya ga Allah. Wa anna man ukrima bi karamatin yatakayyaru bayna al-qabul wa tark, kuma duk wanda aka yi wa karamci yana da dama ko ya karɓa ko ya bari. Abinda manzon Allah ya masa cewa ci gaba da sallah karamci ne, shi kuma sai bai karɓa ba ya bar manzon Allah matsayin. Idza fahima anna zalika al-amr ala ghairi jihati luzum, in ya fahimci wannan karamcin da aka masa ba ta aka dole sai ya karɓa ba. Wa ka'anna al-qarinata allati bayyanat li Abi Bakr zalika hiya kaunuhu sallallahu alaihi wasallam shaqqa as-sufuf, kamar qarinar da manzon Allah ya lura, Abu Bakr ya lura da ita cewa ya kamata kare ya ci gaba, manzon Allah ya zo wuce, duk da ya masa isharar dan ya ga manzon Allah ya keto ya keto har ya zo gaba. To tunda har ya zo kusa kamar akwai karina na zo ka wuce kenan.
An gane ku? Ila an intaha ilayhi fa ka'annahu fahima min dhalika anna muradahu an yu'amma an-nas wa anna amrahu iyyahu bil istimrar fil imama fi bab al ikram lahu wa tanwih bi qadri. Kamar manzon Allah ya zo gaban da zai ci gaba da yawa mutane sallah, amma duk da haka ya biya Abubakar dama dan ya karrama shi, dan ya nuna matsayinsa ga mutane. Fa salaka huwa tariqal adabi wa tawadu, shi kuma sai ya riki hanya ta ladabi da kuma kaskantar da kai. Wa rajjaha zalika inda ihtimali wa rujjiha zalika inda ihtimali nuzul alwahyi fi hali salati li taghayyuri hukmi ahkamiha. Wadansu suka ce a abin da yasa Abubakar ya haka, ya san manzon Allah a kowane hali a iya saukar masa wahayi. To kila ana cikin sallan nan wahayi ya sauka cewa kuma sallah an ƙara adadin rakawoyi, in manzon Allah ne ba sai ya ci gaba da yi ba, amma Abubakar ya zai yi sani, sai manzon Allah ya buƙaci kuma ya mara yana cikin sallah kenan. Ina fatan kun fahimta. Wa ka'annahu li ajli hadha lam yata'aqqab sallallahu alaihi wasallam intizarahu bi radd alayhi. Wa fihi jawaz imamati al-mafdul lil fadil. Ko da mutum na da falala ya halatta yi sallah a bayan wanda yake ganin ya tsara falala, babu laifi. Ga annabi ya yarda ya tsaya bayan Abubakar ya yi sallah. Wa fihi su'alu ar-ra'isi an sai mukhalafati amrihi qabla az-zajri an zalika. Kuma a cikin wannan hadisi akwai fikihun cewa shugaba in aka saba umarninsa kafin ya yi zargi sai ya tambaya me yasa ka saba, ba zargi zai ba. Dan kaga manzo Allah sai ce da Abubakar me yasa ka saba ishara ta da na yi, kafin ya zargi shi cewa kai laifi ko kaza. To haka shugaba zai yi. Wa atimadu zikr ar-rajul li nafsihi bima yushiru bit tawadu min jihati istimali Abi Bakr khitab al-ghaibati makan al-hudur. Ko mutum ya dogara wajen ambaton kansa da lamirin wanda baya nan, wannan na nuna tawazu kamar da Abubakar yi wa kansa. In kana haddul kalami an yaqula Abu Bakr, ai yana da dama Abubakar ya ce ma kana li an usalliya baina yaday Rasulillah, amma sai ce ma kana li ibn Abi Quhafa, kamar baya nan kenan. Fa adala anhu ila qawlihi ma kana li ibn Abi Quhafa li'annahu adallu ala tawadu, da hakan ya fi nuna tawadu'i min al-awwal sama da na farko. Wa fihi jawaz al-amal al-qalil fi salat, kuma ya nuna ya halatta yin aiki kaɗan cikin sallah. Li ta'akhkhur Abi Bakr an maqamihi ila as-saff alladhi yali, dan ga Abu Bakar ya dan yi baya zuwa ga sahun da yake bi masa, duk wannan kuma bai lalata masa sallah ba. Sai suka ce dan ana cikin sallah dan aiki kankani baya lalata sallah. Kamar wani ya zo yana bubbuga ƙofa, yana bubbuga ƙofa, ka ji shi ko bai san kana sallah ba, kuma kana kusa da ita, ta ko ɗaya ko biyu kawai za ka yi, babu laifi ka taka ka buɗe, matuƙar ba za ka wuce alƙibla ka ci gaba da sallar ka. Dan aiki ne kaɗan. Wa anna man ihtaja ila misli zalika yarji'u al-qahqara, mutumin da kuma zai nemi baya ba biyowa zai yi tafiya ba, sai dai ya dawo da baya da baya, yayi abin da zai yi sannan kuma ya koma. Wala yastadbiru al-qibla, ba zai juya wa al-qibla baya ba, wala yanharifu anha, ba zai juya mata kuma gefenta ba. Wa tanbata ibn Abdul Barr minhu jawaz al-fath ala al-imam. Ibn Abdul Barr a cikin wannan hadisi shi kuma ya ciro hukuncin yi wa liman budi, li'anna tasbiha idza jaza jazat tilawatu min babil aula, wallahu a'lam. Yace tunda ya halatta a ce subhanallah cikin sallah ba ta lalace ba, a ce ya halatta ka dora masa ayar da kaga ya manta min babu aula ma. An fahimta ku? To ina ga sai mu dakata nan gurin, abin da muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya shafe mana. Assalamu alaikum. Koyi masu wahalar karantawa haka. Wannan ya ce ya zai daina yin wasuwasi. Abin da za ka yi ka daina yin wasuwasi ya tabbata asal daga Abdullahi dan Umar ya ce mutum ya rinka yawan karanta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Idan a cikin sallah ne kuma to sai ka rinka kiyaye duk abubuwan da ya kamata. Tun farkon sallah kayi du'a wal istifta, kayi isti'aza da basmala, wannan na taimakawa. Duk da haka idan wasu wasi din ya dame ka ko kuma ka ji shi din na maka abin nan, sai ka yi tofi abun ɗinka har sau uku yadda manzon Allah ya nuna. Ya halatta idan wani yana cikin limanci ya gani wani ya so sai ya bari kamar da wani hadisin ya nuna. A ba za mu fahimci haka ƙarƙashin wannan hadisin ba, tun daga shi musamman in mun ɗauki taujihi cikin taujihin da muka karanta na cewa shi manzon Allah wahayi na iya zo masa a koyaushe, ko ana cikin sallah ko wajen sallah. Wanda suka ce saboda haka ne Abubakar ya bashi Wannan dama. Amma baya nuna yanzu dan ana cikin sallah ba alwala ka sai kare ba, limami ya zo sai ka koma baya, shi ya zo ya ci gaba. Mace ce take ganin wani farin ruwa na fitowa a gabanta a daidai lokacin za ta yi haila ko daga ƙarshen sa. Yanayi abin da ke fitowa daga jikin mace, akwai abin da ke kira as-sufra da kuma al-kudra, wani ruwa fari amma da ruwan ƙasa ƙasa da shi. Akwai kuma wanda yake wani lokacin ruwan ɗorowa ɗorowa kamar yalo haka kenan. Wannan idan ya fito a kwanakin al'ada daidai yake da jinin al'ada. A kwanakin da kika saba yin al'ada a wata, sai kika ga wannan a cikin waɗannan kwanakin, ko kafin ko bayan yankewar al'ada, jinin ya daina zuwa sai wannan ruwan, to daidai yake hukuncinsa da al'ada. Ba za ki yi sallah ba har sai ya yanke, ki wanka sannan ki ci gaba da sallah da sauran al'amura. Amma idan ya zo a kwanakin da ba na al'ada ba, kin saba yin al'ada farkon wata, sai ke gaishe a tsakiyar wata, kin ga ba al'ada ba ne, hukuncin sa ba na al'ada ba. In ya fito inda ya taba sai mace ta wanke, ba za a ce dole sai ta yi wanka ba, za ta kama ruwa ta yi alwala ta yi sallah ko ibadojin ta kamar yadda ta saba, ba wani wanka a kanta. To wannan daban. Akwai kuma wani farin ruwa kawai da yake fitowa daga wani mace, wannan baya da alaka da kwanakin al'ada, wani fari ne tas shi. To shi kuma wannan iri biyu ne, akwai wanda zai fito ne daga ƙarshe bayan mace ta kammala al'ada, shine al-qassa al-bayda, wannan alamar yankewar jinin al'ada kenan, da an gan shi ma'ana al'ada ta riga ta yanke kenan. To wannan daban. Akwai kuma shi kuma wani fari kal, shi kuma yana fitowa ne wani lokacin a kwanakin al'ada, wani lokacin ba a kwanakin al'ada ba, akwai wanda zai iya fitowa mace. To wannan hukuncinsa shi karan kansa ruwan ba na nisa ba ne ba, hukuncinsa kamar hukuncin majina ne, inda ya taba sai a wanke kawai dan ba kazanta ne kuma a bari, kamar da kazanta ana wanke majina ne dan najasa ko dan kazanta, to kamar haka ne. To amma fitowarsa daga jikin mace, malamai suka ce yana karya mata alwala idan tana da alwala, amma shi karan kansa ba najasa ba. Ina fatan mai tambayar ya fahimci wannan bayanan da kashe-kashen zancen. Mutum ne ya auri mace sai kuma ya mata alƙawarin ba zai mata kishiya ba, daga baya ya halatta ya kare mata alƙawarin. Kada ko wannan tambayar ka ce ne. Wannan alƙawarin kan ai yawanci duk kowane saurayi ya yi, duk wanda ya auren fara galibi ya yi irin wannan. Duk wanda yake cikin auren fara ana irin yayin soyayya da amurci din na zai ce haba ya za a yi bayan gake ma, duk kuma barazana ce, sai bayan an zauna an yi haihuwa biyu uku huɗu to kuma sai matsalar ta canja. Wannan alƙawari kan dan ka karya shi baka saba Allah baka saba manzon Allah, sai ka lallashe ta ka bata haƙuri. Amma idan kana sha'awar aure sai ka aure ka karya alƙawarin ka, ba komai a kanka, ba wata kafara ba komai, ba wata sadaka ko na. Wanda yake shine je wani masallacin juma'a sai ya shiga sahun gaba kuma kansa ba hula, sai aka dawo da shi baya. Ya so ya san hukunci. Abin gaskiya haka da suka yi maka yayi daidai, babu laifi. Akwai asar na Abdullahi dan Mas'ud, idan ya shigo masallaci ya ga sahun gaba ya cika sai ya duba ga duk wanda ya kai shi babu hula sai ya cire shi sai ya tsaya a wajen. Ya san kuma haka babu ya fi shi kamala. Shi ne mutum. Sahun gaba musamman ya saitin liman ne, ai bai kamata kamar hula ya tsaya ba. Wato ku lura akwai wata abubuwa da ba za a ce musu wajibi ba, amma kamala ne, kamala ne cikin addini. Idan mutum ya kaza, dan mutum ya tafi kansa babu hula, za mu ce ya aikata haramun ko yana da zunubi? Ba ya da zunubin komai. To amma kamala ake magana a kai. Wannan dai su ne tambayoyin da zai iya karanta ba. Wannan rubutun sai yana da ɗan abin nan haka. Saura minti ɗaya ma kawai. Na'am.
Ana cikin da aka
Ya ce ladan liman wanda liman shi ne zai ba da ladan dama ya isa da ita.
Eh. Eh? Ban ji ba.
Ladan liman shi ne zai ba da.
Istinbat ne cikin wannan hadisi. Ba Bilal ba ne bai zo ce Abubakar zo kaiwa mutane sallah, manzo Allah bayana. Shi kuma sai ya ce ikama.
Ya halatta kenan kafin liman ya fara zuwa kan dama.
Kamar ya kafin liman ya karaso lokacin Abubakar bayan aka yi kama.
Misali kamar
Wata tambaye ce daban sabuwa? Kamar ya kafin liman ya karaso.
Wannan ta da kan mutane kama ana kiran
Eh, yana tafiya mu dai, amma mafi kyau sai ya shigo gaba. Eh, mafi kyau ma sai ya ce da limami ladani yi ko mai kiran sallah yi, sannan sai na alaikum salam. Ban gane ba.
Ana cikin sallah ya taɓa kyauta.
Eh.
Ko da da mai raka a biyu ko ɗaya sai yake sallah sai ya kunna in zai dawo.
A bai sa su ne ke ba, idan ba da yi bayan a bai kamata ba. Ai dan an kai wuta ana cikin sallah, to sai a samu wani mai babban murya ko daga sahu na biyu ko na uku ko daga waje waje dan na wajen masallaci su ji, ya daga murya a ci gaba da yi. Amma bai yi mai zai ladan ya yanke je ta da inji saboda ya yanke sallar sa ba a ce masa wannan ba. Ko haƙuri haka lokaci ya cika. Akwai ababai guda biyu. Abu na farko, na zo yau a makare, ko da ke wancan satin ma haka, na lura wurin da ake zama daga waje tabarmi sun yi kaɗan. Na gani akwai masu halin da sa iya sau dai tabarmi su kawo a ƙara tabarmi a wajen, tun da nan kan ai dogon gwargwara musu yi. Saboda haka da Allah duk dai wanda yake son lada sai ya kawo tabarma, ko me ba sai mala'u din ba, ko ma wane ne da yake son aljanna sai ya kawo, mai kawo guda ɗaya ya kawo, mai kawo guda biyu ya kawo. Dan na lura da yawa wajen sahu guda biyu ko ukun ƙarshe a ƙasa muka yi sallah, sai dai waɗanda suka zo da duma su ne suka shimfiɗa.
Wanda ba zai iya so tabarma ba ya zai iya taimaka?
Sai ya haɗa ƙarfi shi da wani. Idan ba za ka iya sayan guda ɗaya ba, sai ka haɗa ƙarfi kai da wani makwabcin ka na daman ka ko na hagun ɗinka, ka ce to ka gani ina da kuɗin rabin tabarma, kana da rabi, kawo mu saya. Sai ka karɓa har sai ka cika sai ka kawo. Wannan yana da aikin alkhairi da ya kamata mu yi tarayya. Abu na biyu kuma, wannan karatu na Riyadus Salihin, akwai waɗansu bayan Allah ka zo sun ɗauki nauyin sake a gidan talabijin na DITV, ina DITV sun nemi izini na ba su izinin cewa a ci gaba da saka. Saboda haka sai mu sa cikin addu'a Allah saka musu alkhairi. Sakamakon sa kiɗan mutane da dama kan sukan bugo su yi mun fatawa kan cewa rana an sa karatu rana kaza an ce kaza, rana kaza an ce kaza, dan sai da aka ana sa ma ni.